Dan Allah, in yau ka fara zuwa channel ɗin nan, ka mun subscribe domin ji daɗin kawo muku application masu amfani sosai. Ka mun subscribe. Kun gani yadda za ka maida namiji ya kuma mace. In ma kana da kyau, ka gane in kai mace ce ka zo a mace, za ka yi kyau ko ba za ka yi kyau ba. To, ga dai yadda za ka yi ka maida kanka ka gani mace. Gashi nan duk an maida wa'innan yan legs ɗin, yan ƙwallo, duka sun maida mace. To, yaya kake so kai ka maida kanka mace? Ta yaya za ka ɗauki hoto ka maida kanka mace? To, zan nuna muku cewa yadda za ka yi amfani da wannan application ɗin ya maida ka mace, ko kuma ka koma tsoho, ko ka koma yaro matashi. To, ga yadda dai za ka yi amfani da application ɗin. Na farko dai za ka shiga Play Store. Kowa dai ya san Play Store. In ka shiga cikin Play Store zai buɗe ma. To, in ya buɗe ma, sai ka shiga searching, sai ka sa Face Apps. To, in ka sa Face Apps, to za ga application ɗin ya fito direct. Ga application ɗin ya fito, gashi sun nuna ma yadda cewa za ka mai da kanka mace, za ka mai da kanka yaro, za ka mai da kanka tsoho. Duk ta hanyar wajen nan za ka iya yin haka. To, ni na riga na shiga kuma na ɗauko application ɗin yasa. Na ɗauko application ɗin, to shi yasa gashi nan mun shiga cikin yanzu application ɗin. Gashi nan mun fara shiga cikin application ɗin. Za ka shiga cikin photos. In ka shiga cikin photos, to ga hoton da muke so mu amfani da shi na Cristiano. To, gashi nan mun shiga cikin hoton Cristiano ya fito. To, muna so mai da Cristiano ya koma mace. Mu ga ya zai. To, gashi nan mun shiga wurin da mai da Cristiano mace. To, gashi sai ka danna wannan macen. To, in ka danna ta, gashi ya koma mace. To, in kana so ya koma mace, shi kenan. Kuma ga mace, in kana so ka canza mata gashi, gashi na an canza mai gashi. To, sannan sai ka danna save. To, in ka danna saving, gashi nan, sai ka danna in kana so nuna ma mutum da namiji, to gashi nan. Sannan sai ka danna saving na ƙasan nan. To shikenan, ka gama. Ka gama wannan ɗin ka. Dan Allah, in yau ka fara zuwa channel ɗin nan, ka mun subscribe saboda in samu daman kawo muku ingantattun application masu amfani.